Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Captain Abbas, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda bai yi niyyar ba ta amsa ba don gani yake yi kamar iskanci ne ke damunta. Baya ga haka ai ta san ita ya yi wa siyayyar tunda da ita suka je. Darajar Momi da ke gurin a zaune ne ya sa shi ba ta amsa da naki ne. Tana jin hakan sai ta fara tafiya ba tare da ta kuma cewa ƙala ba. Haushi Momi ta ji da wautar Tima sai kawai ta kira ta. Amsawa ta yi kafin ta dawo da baya, ba ki da hankali ne Tima? Ba za ki iya buɗar bakinki ki yi godiya ba bayan mutum ya miki kyauta? Bakinki ciwo yake yi ne ko kuma iskanci da rashin hankalinki ne ya yi ƙwari? Ki yi haƙuri Momi, daman ina da niyyar yi. Timan ta faɗa a ɗan shagwaɓe. Momi kuwa tsaki kawai ta ja ta kau da kanta gefe don halin Tima gaba ɗaya ya fara isar ta. Ita kuwa sai ta juya ta kallo inda yake kamar baya wurin. Kansa na ƙasa, fuskar shi na kallon wayarsa da ke riƙe a hannun shi. Sai ta ce, na gode yaya. Ko ya nuna ya san ma da shi take bai nuna ba, balle ta sa ran ya ji ta. Sai ta ƙara maimaitawa, ai kuwa sai ta ga ya ɗaga waya ya sa a kunnen shi ya fara magana cikin natsuwa kamar ba shi ba. Ji ta yi ya matuƙar burge ta, ashe daman yana magana haka a natse. Tsabar yadda ta tsaya kallon sa har abin da ke riƙe da hannun damanta ya fara zamewa. Taro shi ta yi da wuri ta daidaita riƙon ledar sannan ta ɗan juyo ta kalli Momi da ƙasan ido. Gani ta yi Momin na hararta. Sai kawai ta ce, Momi kin ga ya ƙi ya kula ni ko? To tsoronki yake ji ne Tima? Da godiya ma sai an sa ki kafin ki masa? Sai Timan ta ce, to ai shi ne Momi. Shi ne me? Momi ta sake tambayar ta. Amma kafin Timan ta sake magana sai Momi ta kuma cewa, je ki ajiye kayan sai ki dawo ki masa godiyar kafin nan ya gama wayar ma. Tana jin haka sai ta juya da farin ciki a zuciyarta har tana ayyana babu wanda zai sake ganin ta ma a yau kam. Don ba ta yi niyyar yi wa mutum godiya ba ita kam tunda ba ta roƙi kaya a gun mutum ba. Amma sai dai me, tana fara tafiya sai ta tuno da abin da ke ɗakinta. Sai ta fasa shiga kawai ta nufi hanyar ɗakin Momi. Kar ki kuskura ki shigar min ɗaki. Muryar Momi ta jiyo tana faɗin hakan. Kwafa ta yi sannan ta karkata kanta gefe, ayya Momi to ina zan kai? Ba ki da ɗaki ne ke? Cewar Momin. Timan ma sai ta sake faɗin, Momi to ki zo ki raka ni ɗakin nawa. Kar ki je in har sai na raka ki. Da jin hakan ta san Momi ba raka ta za ta yi ba tunda ta faɗi hakan, sai kawai ta nufi ɗakin nata tsoro fal ranta. Ko da ta je bakin ɗakin a hankali ta tura ƙofar sai ta mimmiƙa kayan hannun nata da sauri. Sannan ta kuma jan ƙofar ta rufe sai ta wuce kicin ta fita ta ƙofar baya ta yi zamanta a waje. Tana zaune a wurin tana ta saƙe-saƙen missing birthday da ta yi kusan 15 minutes. Can sai ta ga Abbas ya fita, amma ganin yana ɗan sauri sai ta gane cewa masallaci za shi. Ta ja dogon tsaki tare da banka mishi harara. Don a duk sanda ta kalli Abbas ɗin sake tunowa take da batun birthday ɗin da ya hana ta zuwa. Mugu kawai. Ta ƙara faɗi a fili. Ni kuwa dai na ce kanki ake ji ‘yan mata. Bata tashi a wurin ba sai da ta ga gari ya ɗan fara duhu kafin ta tashi ta zagaya ta shiga ta ƙofar falo. Ɗan zaman da ta yi a wajen sai ta manta da batun tsoron ƙadangaren. Don haka tana shigowa sai ta wuce ɗakinta saboda tana sauri ta ga ta yi sallar magrib. Don lokaci ya ɗan shige kaɗan. Har ta yi alwala ta zo ta hau sallaya ba ta tuna ba, tana cikin yin iƙama kafin ta tuno da batun. Sai kawai ta daure ta yi a'uzubillah sannan ta ci gaba da sallar. Da ikon Allah kuwa har ta idar tsoron bai zo mata ba, sai da ta idar kafin ta juya ta kalli cikin ɗakin. Sai ta ga babu komai. Tunowa ta yi da maganar ya Abbas a kan window. Nan ma sai ta je ta ga windon amma sai ta gan shi a rufe. Daɗi ta ji har a ranta sai ta ji Abbas ɗin ya matuƙar burge ta. Don ta san ba zai taɓa bar mata ƙadangaren a cikin ɗakinta ba tunda har Momi ta ce ya cire to ya cire ɗin ne. Dawowa ta cikin ɗakin sai caraf idonta ya sauka a kan kayan ledar da ta ajiye ɗazu.
Da saurinta ta je ta ɗauko kayan ta zauna a bakin gadonta ta cicciro su ta fara dubawa. Tima kam dama ba dai son kayan make-up ba. Ɗazun ma da haushin ƙin kai ta fatin da bai yi ba ne ya sa ta nuna halin ko in kula da kayan, kamar irin ba ta so ɗin nan ne. Zazzage su ta yi gaba ɗaya, sai farin ciki ya cika mata zuciya don ganin man da take amfani da shi a cikin kayan da ta yi. Set ɗinsa kuma gaba ɗaya, ga wani haɗaɗɗen tarkacen powder da ya tafi da imaninta, har ta hair removal cream, wato shaving cream, da su turare da sauran abubuwan amfani. Sosai wannan siyayyar ya burge ta, domin a kayan makeup ɗin da ya dace a matsayinta na 'yan mata tana amfani da shi, abubuwa kaɗan ne ba su zo a siyayyar ba. Haka ta yi ta murna da farin ciki har ta so ma ta manta haushin Abbas ɗin da take ji a ranta. A gun kayan ta shantake har aka kira isha'i, sai da ta ji an kira isha'i ɗin kafin ta fara tattare kayan gaba ɗaya. Kan mironta ta je ta jejjera su, sauran kuma da ba na kan miro ba ta kai su bayi ta ajiye su su ma. Haka ta ringa jin kanta wata so special, irin an girma ɗin nan. Sai da ta sallaci sallar isha'i kafin ta fito a ɗakin ta koma falo, tun kan ta zauna ta ɗauki remote a hannunta. Ta fara canza tasha, sai da ta samo inda ya kamata kafin ta zauna ta ci gaba da kallo abinta. A nan Momi ta zo ta same ta, ita ma ta zauna suka ci gaba da kallon tare. Ko kuma na ce surutu, don Tima tun zaman Momi a gurin da ta mata sannu da fitowa, shi kenan ta hau ba ta labarin kayan da ya Abbas ya siya mata. Sai yaba kayan take tana ƙarawa, daga ka ji yadda take yi ɗin za ka san cewa kayan sun matuƙar burge. Momi da ta gaji da su sauraron surutun ne sai ta ce mata, amma ɗazun da kike yingar ɗaukar kayan fa? Amsa ta ba wa Momin da faɗin, ai haushi ya bani ne ɗazun shi ya sa. Taɓe baki kawai Momi ta yi tare da faɗin hmm ciki-ciki, don ba ta buƙatar wani bayani a kan batun Tima, saboda ta riga da ta san manufar haushin. Sun kusan aƙalla 40 minutes zaune a wurin kafin Tima ta karkata kai ta ce, ni fa yunwa nake ji Momi. Je ki kira yayanki to, tun ɗazun ban ji motsinsa ba ma. Momin ta faɗi tana mai daidaita zamanta a kan kujera. Kuka kawai Tima ta sanya wa momin nata, abin sai ya ba wa momin mamaki. Sai ka ce ba ita ke ta zuba surutu a nan kamar wata parrot ba. Baki momin ta kama don abin na Tima ya fara ɗaure mata kai sosai. Sai bata takura ta ba, kawai ta tashi ta koma ɗakinta ta ɗauko wayarta ta dawo wajen dining ɗin ta zauna. Sannan ta kira lambar shi, shi kuwa yana can kwance, shi kansa bai san takamaiman me ke damun shi ba. Har zuciyarsa, sai dai wani lokaci yakan ji a duk sanda ya tuno da tafiyarsa, wato komawarsa wajen aiki, ji yake kamar zai yi wani abu ne wanda ilahirin gangar jikinsa da zuciyarsa ba sa son hakan. Amma tunaninsa ya gagara tantance masa mene ne matsalar ko kuma me ke damunsa. Yau ɗin ma hakan ne, yana kwance ne shiru yana tunani, amma idan da za a tsare shi a ce tunanin me yake yi, da shi kanshi ba zai ce ga abin da ke sa shi tunanin ba. Ringing ɗin wayarsa ne ya dawo da shi cikin nutsuwarsa, da yake wayar na ɗan gaba da shi kaɗan, so ba ya ganin sunan mai kiran. Hakan ya sa ko da ya bar tunanin bai wani motsa ba, illa ido da ya tsira wa wayar kawai ba tare da ya yi yunƙurin ɗauka ba. Haka har kiran ya yanke wani ya sake shigowa, amma still bai motsa ba. Kiran na gab da yankewa ne sannan ya miƙa hannu ya ɗauko wayar. Ganin sunan da ke kai ne ya sa shi miƙewa zaune da sauri, sai dai yana shirin ɗauka sai wayar ta kuma yankewa. A take ya bi bayan kiran, amma cikin rashin sa'a sai ya ji an ce masa ai katinsa ya ƙare kaf. Ga shi kuma ba ta sake kira ba. Sai kawai ya yanke shawarar zuwa can ya same ta, duk da ma ya san batun ba zai wuce na abinci ba. Amma ya san tunda har ta masa two missed call bai ɗauka ba, za ta iya tunanin ko ba lafiya ba ne. Shi ya sa ya yanke shawarar zuwa ɗin. Tashi ya yi ya shiga bayi tukunna, amma kuma ko da ya shiga sai ya manta da batun kiran da Momin ke masa. Ya ɗan ɓata lokaci kaɗan a bayi, da ya fito kuma sai ya yi tunanin kawai gara ya yi researching through VTU a wayar tasa, in ya so sai ya kira ta kawai. Tima kuwa wani rigimar ta saka da Momi ta ajiye wayar bayan kiran nasan da ta yi. Sai ta ce Tima ta je ta dubo shi tunda ga shi ta kira bai ɗauka ba. To rigimar da Timan ta sanya ne ya sa Momi ba ta wani takura ta a kan sai ta je dubo shin ba, sai ta tsaya kallon Timan kawai da ke ta bubbuga ƙafafu tana faɗin, ni kuma ba ni kam ba za ni ba. Allah Momi, idan na je mugunta yake min kullum idan na je. Kuka take yi da hawaye take faɗin hakan, da Momi ta ga haka sai cikin hikima ta tambaye ta asalin dalilin da ya sa Ba ta son zuwa aikan domin kar a rashin sani ta ci gaba da tura ‘yarta inda bai dace da rayuwarta ba. Wannan haka ya kamata iyaye mata su ringa yi, domin hakan na yawan faruwa a zahiri ma. Sai ka ga yarinya ko yaro wani lokaci yakan so ya faɗa wa iyayensa damuwarsa ko kuma wani abu dai daban da shi bai da ikon ɗaukar mataki. Amma sai ku ga rashin goyon bayan iyayen da kuma rashin tsayawa mu fahimci ‘ya'yanmu da kyau. Sai ku ga abu ya zo ya lalace, sai daga baya kuma a zo ana da na sani. Wanda ta kasance ƙeya ce ba ta kuma taɓa dawowa gaba. Ko da abun ba haka yake ba, yi ƙoƙari dai ki fahimci ‘ya'yanki ko don gyaran kuskuren da ba a son ma ya auku. Idan kuwa ya auku, matuƙar wahalar gyara ne da shi. Tima kuwa cewa ta yi, "Momi, kullum fa cewa yake yi ni in cinye abincin, wallahi ko kaɗan ba ya ci shi. Kuma ko na ƙoshi sai ya ce dole sai na ci, in ba haka ba wai harbe ni zai yi." Momi da ta ji haka take ta sauke ajiyar zuciya, sai ta yi istighfari a ranta a kan tunanin da ya ɗarsu a zuciyarta ɗazu. Wani sanyi ne ta ji a zuciyarta tare da wani nutsuwa, don sai yanzu ta ji dama-dama. Amma sai ta wani haɗe rai ta ce, "Zo ki wuce ki dubo min yarona, ni ba na son shashanci." Wani kukan ta sake sanyawa ta juya da nufin zuwa dubo shin kenan, sai wayar Momin ya fara ringing. Tsayuwa ta yi cak da ta ji Momi na faɗin, "Au, kai ne? Na ga sabuwar namba ne. Ok, ba matsala ai, amma lafiya kuwa? To shi kenan, za a kawo ɗin." Abin da Momi ta faɗi kenan daga ɗaukar wayar zuwa ajiye ta. Hakan ya sa Tima ta gane da Abbas Momi ta yi wayar kenan. Ba ta juyo ta kalli Momi ba, haka kuma ba ta ci gaba da tafiyar ba, sai ta sake jiyo muryar Momi na faɗin, "Zo Tima, ki haɗa abincin ki kai masa, kin ji?" Dawowa ta yi ta wani tura baki, kana ganin ta ka san aiken ne ba ta so. Duba da yanayin da ta koma gaba ɗaya ta wani canza. Sai Momi ta ce mata, "Wai ni da kike ta wannan abun, so kike ni na kai ne ko yaya?" Sai Tima ta jijjiga kanta a hankali alamar a'a. To wa kike tunanin zai kai masa idan ba ke ɗin ba? Sai ta ce, "Ga Baba mai gadi, ko kuma a kira shi a waya mana Momi, ya dinga zuwa yana ci da kansa. Ai yau ɗin bai jin daɗi ya ce shi ya sa," cewar Momin. "Ai kullum haka yake cewa Momi, ni dai ki yi sauri." Tima kuwa haushi sai ya hana ta yin wata magana, don ta san ba wani rashin jin daɗi da yake, saboda ta san halinsa, yanzun tana zuwa zai fara wani bubbuɗawa da iya yi, don ya ganta ƙarama a faɗarta. Duk da yau ɗin tana jin yunwa sosai, amma ita ba a gurinsa ta so ta ci ba, ta fi so ta ci a tare da Momi. Za ta fi ci a natse, amma shi nashi har da na haramun yake sa ta ta ci. Haɗa abincin ta yi ta kai masa ɗakin nashi, amma yau ɗin sai ta yi sa'a don cewa ya yi tare za su ci da shi, sai ya ba ta mamaki da ya faɗi hakan. Har sai da ta ɗaga kai ta kalle shi, sai ya ɗaga mata gira ɗaya sama. A ranta ta ce, dama ai na san ba wani rashin jin daɗi. Kawai so yake ya ga na zo ya wulaƙanta ni a banza. Tare suka fara cin abincin da shi, sai kawai take jin ta wani iri don abin bambara-ƙwai ya mata. Saboda tun da ya zo garin nan hakan bai taɓa faruwa a tsakaninsu ba. Da ya ga ta tsaya ba ta ci sosai, sai ya ɗiba ya kai mata bakinta, ita kuwa ba ta yi wani musu ba. Kawai ta buɗe baki ta karɓa ta ci. Daga nan ya ce mata su dinga ɗiba a tare don ba ya so ya ga ta tsaya ba tare da ta ci abincin ba. A hakan kuwa har suka gama ci gaba ɗaya, sai ta tattaro ta dawo da plate ɗin kicin. Yau ɗin dai da ɗan sauƙi ba ta ji ta a sama ba, don yau ɗin ya taya ta ci, ba kamar na baya da yake sa ta ci ita kaɗai ba. Wata ranar Laraba da azahar tana falo a kwance har aka idar da sallah tana ji gaba ɗaya, kasantuwar tana fashin sallah ya sa ba ta tashi ta je ta yi ba. Sai ta miƙe kawai ta nufi ɗakin Abbas don ta san yana masallaci a daidai wannan lokacin. A hankali ta tura ƙofar ta shiga, idonta bai kai ga kan doguwar kujerar da ke ɗakin ba. Gado kawai ta kalla da ta ga wayam shi kenan. Da yake ta riga da ta sa a ranta yana masallaci ne, shi ya sa ba ta wani damu da ko yana ɗakin ko baya nan ba, ita dai oho. Zuwa ta yi bakin gadon ta zauna, can kuma sai ta tashi ta nufi gaban madubin da ke ɗakin. Turarensa ta fara ɗauka don dama turaren ba ƙaramin burge ta yake yi ba, musamman idan ta ji ya fesa a jikin shi. Faffeshe shi ta yi a jikinta ita ma duka, sai da ta fesa turarukan nasa sannan ta jawo stool ta zauna. Sai ta buga tagumi a gaban madubin, tunaninta ya tsaya cak.
Don yanzu ji take kamar ya Abbas kar ya tafi. Tun shekaran jiya da ta ji suna maganar komawar shi da dadinta, ta rasa me ke damunta. Ba ta so ta ji wai za ta yi missing ɗinsa irin yadda ta yi missing ya Mahmud, don shi ya Abbas ba son ta yake ba, amma ga mamakinta sai ta ga ta gagara samun nutsuwa gabaki ɗaya. Ko yanzu ma ita kanta bata san me ya kawo ta ɗakin shi ba, ji ta yi kawai tana sha'awar shigowa ɗakin. Shi kuwa yana kwance yana ta kallon ta da mamakin abin da ya kawo ta ɗakin nasa. Da ya ga hankalinta bai zo gare shi ba ne ya gane cewa ta yi zaton baya ɗakin ne, shi ya sa ta shigo. A kwance yake shi ma tun ɗazun duk ya rasa sukuni, yana ji aka kira sallah har aka idar amma bai motsa ba. For the first time ya yi missing jam'i tun da ya girma ya san kansa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.